أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wani masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 14 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatunmu da littafin Muwatta Malik, za mu tashi babi na uku a kitab na 49, kitabu sifatin nabi, babu ma ja'a fi sunnati fil fitra, babin da zai karantar da mu sunnar da ta kasance ta zo ta daga annabawa game da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Ibn Abdul Barr ya ce abin da ake nufi da sunnatul fitra shine abin da annabawa suka zaɓan ma kansu na kyawawan ɗabi'u da halaye, kuma wannan ya zama ya dace da abin da Allah sarki ya gina halittar ɗan adam a kai. Wannan shi ake cewa sunnatul fitra. Allah ya annabawa sun zaɓi wannan ɗabi'u da halaye saboda tsafta ne da kwalliya da gyaran jiki, kuma sai ya zama shari'a ma ta yarda da wannan abin, kusan akai ma Allah maɗauki sarki halicci ɗan adam. Hadisi na fari, haddathani an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, an abihi an Abi Huraira, daga babansa daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa khamsun min al-fitra. Wannan riwayar ta zo mawqufiya kan Abi Huraira, amma an samu riwaya muttasila kamar yadda Ibn al-Bari faɗa cikin At-Tamhid da kuma Al-Istizkar, cewa an samu riwaya ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa guda biyar na daga cikin kyawun ɗabi'u da halaye da annabawa suka ginu a kai, kuma suke so al'ummominsu da suka bibi bayan su ma su gina ɗabi'unsu da halayensu a kai. Abu na farko shine taqlimul azafir, yanke faracina. Wannan na daga cikin sunnonin annabawa. Malamai suka ce ana so ɗan adam a duk lokaci bayan lokaci ya dinga yanke faracinansa. Kuma akwai riwaya da ta nuna cewa ba a so ya wuce kwana 40, sai dai malamai suka ce riwayar ba ta da ƙarfi, hadisin yana da matsaloli a cikinsa, akwai wasu ruwat wadda suna da matsaloli wajen malamai. To amma dai a daga cikin abin da Allah sarki ya karantar da annabawa kuma ake so mu yi koyi da su shine zama ana yanke faracina lokaci bayan lokaci idan sun yi tsawo. A farce malamai suka ce shine abin da ya karu akan naman da ke jikin yatsa, a jikin nama, a jikin naman hannu akwai farce, to farcen da ya ɗoro akan naman ƙarshe shi ake so ɗan adam ya dinga yankewa. Sannan da yawa daga cikin malamai suna karhanta mutum ya dinga yanke faracinan shi da haƙori, ka dinga sa haƙori kana yage farcenka. Malamai sun kyamatar da wannan saboda a cikinsa bai rasa datti da wasu abubuwa na ƙwayoyin cuta. To idan mutum aka samu yana cire faracinansa da baki, zaka ga hikimar da shari'a ta sa ya ce a yanke farcen shi kuma bai amfani da shi ba. Dama an ce ka yanke farcen ne don kada datti da cututtuka da farcen ke tarawa ya dinga koma cikin abinci ka kuma kana ƙara mayarwa cikin cikinka. To kuma yanzu ba ma a abinci ba ma, da haƙorinka ka sa kam yadda shi da bakinka. Wannan yasa malamai suke karhanta yin wannan. Sannan akwai riwaya da ta zo daga Imam Baihaqi mursala daga Abi Ja'far al-Baqir cewa kana Rasulullah yustahabu an yukhadha min asfari wa sharibihi yawm al-jum'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a dinga cire faracina da kuma a dinga rage gashin baki a duk ranar Juma'a. Wannan ruwayoyi da suka zo game da yanke farce ranar Juma'a gaba ɗayan su ba wanda ta inganta. Yanzu kaman wannan kaga ruwaya ce mursala daga shi Abi Ja'far al-Baqir. Abi Ja'far al-Baqir kaga tabi ne, dan ba ma jikan abin nan dan Al-Hasan ibn Ali ne, kaga ɗa ne ga jika ne ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Amma sai ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitar da a dinga cire faracina a ranar Juma'a kuma a dinga rage gashin baki. Da haka wannan riwaya tana da rauni.
Bayan tashi akwai ta Abi Hurairah ita ma, wadda yake cewa kana sallallahu yuqallimu azafirahu wa yuqassi sharibuhu yawm al-jum'ati qabla an yaruha ila salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan cire faratunansa, sannan kuma yakan rage gashin bakinsa a duk ranar Juma'a kafin ya tafi masallaci sallar Juma'a. Ita karan kanta ita ma wannan riwayar Imam Baihaqi ya rawaito ta, amma tana da rauni ƙwarai da gaske. Imam Ahmad yake cewa duk wasu hadisai da kaji ana maganan a cire farce ranar Juma'a ko a yanke farce ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a ko ranar Alhamis, ya ce duk wayannan ruwayoyin ba su inganta ba, suna da matsaloli cikin su. Akwai abin da yake cikin, akwai magana da aka rawaito daga Abi Hurairah tana cikin Musnad Firdaus, ya daga ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce man qallama azafirahu yawm as-sabti, duk wanda ya cire farcensa a ranan, duk wanda ya yanke farcensa a ranan Asabar, kharaja minhu da wa dakhala fihi shifa, da haka ya rabu da cuta ya samu waraka. Wanda ya cire ranan Lahadi ya rabu da damuwa, ya rabu da talauci, ya shiga cikin wadata. Wanda ya cire ranar Litinin ya rabu da hauka, ya samu waraka daga hauka. Ya isa bashi. To wayannan ruwayoyin su ma da suke bayani akan wanda ya cire farcensa ranan kaza ga falalarsa, wanda ya cire ranan kaza ga falalarsa, ga falalarsa, ita ma wannan ruwayar ruwaya ce mai rauni, bata inganta da zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka a taƙaice sai mu ce duk wata riwaya da kaji wadda take kwadaitar da ka cire farcenka ko a yanke farce ranan Alhamis da yamma ko ranan Juma'a kafin a tafi masallaci, wannan riwayar ba ta da inganci kwata-kwata, suna da matsaloli gaba ɗaya riwayoyin. A sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa qassu shariba, manzo Allah ya ce sannan kuma a rage tsawon gashin baki. Wannan ita ce sunna ta biyu da annabawa suka gino a kai. Ana so gashin bakin da yake kan leɓenka na sama ka dinga rage shi a duk lokaci bayan lokaci. Malamai suka ce an ce musu asharib, mai shan ruwa, saboda duk lokacin da kake shan abu ruwa ruwa inda yayi tsayi ya wuce tsawon leɓenka na sama, kana shan ruwa shi ma ya sa bakin shi yana sha. To malamai suka ce yana da illoli da yawa. Duk inda kaga aka ce gashi a jikin ɗan adam to yana riƙe cututtuka da datti. To za a zo a wayi gari a lokacin da kake shan ruwa shi kuma ya kwaso maka ƙwayoyin cututtuka da datti. Ka sa bakin kana sha yana miyar maka datti da cuta cikin wannan ruwan naka, kuma ka zo ka ƙara shanyewa. Da haka sai zama ba lafiya kake sama kanka ba, cuta kake sama wa kanka. Abu na uku sai manzo Allah yake cewa wa natfil ibdi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tsinke gashin hamata. A natfu shine ka kama gashi da hannunka ka tsige shi. Wannan malamai suka ce an so son samu idan za ka yi ka fara da dama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yajibu tayammuni, yana son damantawa. Hadisi na Aisha radiyallahu anha. A Ibn Laqiqi yake cewa akwai wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa da manzo Allah yake cewa ka tsige gashin hamata, to sai wasu suka fahimci a'a, abin da ake nufi a nan shine yanayin aka karantar da kai, yanayin cirewan annabi ya karantar da kai. In dai yanayin cirewan annabi ya karantar da kai kenan an fi so ka yi amfani da hannu wajen cire gashin hamatar. Wasu malamai suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake gaya maka cewa shi gashin wajen su ake zama gaba ɗaya baya nan, dukkan shi zama babu shi. Sai suka ce da haka ba wai dole sai kai da hannu ba, duk abin da za ka yi amfani da shi wajen cire gashin hamata in dai zai kawar da gashin gaba ɗaya, to abin da ake buƙata kenan. Da haka wanda suka fahimci wannan suka ce yanayin manzo Allah ya koyar da kai, wanda suka fahimci a'a kawai su ake ka cire gashin gaba ɗaya, suka ce ba ma sai da hannu ba, ko da me ka cire yayi. Hikimar da yasa kuma ake cewa ka cire gashin hamatarka, saboda rashin cirewan yana jawo warin hamata, kuma sannan yakan tara datti, yakan sa wani abubuwa na ƙuraje, yakan sa wasu datti da wasu awa farare su fito a jikin gashinka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka cire dan ka rabu da wannan cututtuka da wannan ƙwayoyin datti da kuma wari da zai dinga tasowa jikin hamatanka. A sannan da yawa daga cikin sahabbai idan suna magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka suna cewa da manzo Allah ya ruku'i, da manzo Allah ya sujjada, har sai da na ga farin hamatarsa. Wannan yasa Imam Tabari yake ganin cewa da yawa daga cikin malamai suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da gashin hamata shi. Haka Allah ya halicci ɗabi'arsa, ba shi da gashin hamata. Shi yasa kowa sai ya ce idan manzon Allah ya buɗe hannunsa zai yi sujjada sai na hango farin hamatarsa. Inda a ce yana da gashin hamata, to kaga za a ce sai da na hango baƙin hamatarsa.
Tunda gashi a jikin farin mutum, musamman a wancan lungun, baƙin zai fi bayyana sama da farin. Yanzu kaman kai dan wani abu fari ya bayyana a jikinka, sai farin ya fa haskakuwa sama da komai a jikinka, saboda kai baki ne. To duk mutumin da ya zama farin balarabe kuma abin da yake baki a jikinsa a malungu, to shi zai fa haskakuwa sama da ma komai a jikinsa. To da suke cewa manzo Allah na ga farin hamatarsa, sai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da gashi a hamatarsa. Wannan shine abin da aka samu wasu daga cikin sahabbai, daga cikin malamai kuma sun fahimta. To wasu kuma suna ganin cewa a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi a hamatarsa, sai dai yadda manzo Allah ya karantar da mu cewa ana so ka dinga cirewa, na daga cikin gashi da manzo Allah bai bari a jikinsa shine gashin hamatarsa. Da wuri-wuri manzo Allah yake cire shi, baya barin sa ma ya jima. Shi yasa kowa in zai gani, in zai ga hamatar manzon Allah bai ganin gashi, saboda manzon Allah baya bari sallallahu alaihi wasallam. Dan akwai riwaya da aka samu tana cikin Tirmizi, yake cewa kuntu anzur ila afrat ibtayhi, ya ce na ga dan sirkin ƙanana ƙananan gashi da ke jikin hamatar manzon Allah. Kaga wannan yana cewa kina akwai gashi manzon Allah baya bari ne. Allah ya sa mu fahimta. A sannan akwai gaba ta gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa halqul ana, sannan kuma ana so ka dinga kawar da gashin da ke kan mararka. Wannan shi ma daga cikin sunonin annabawa. A cikin littafin Sirri Nisa na Gayat Muhammad Sa'id, da yake likita ce kuma malama ce, da take magana kan gashin jikin Adam, sai ta ce duk inda ka ga Allah mai sarki ya tara wa dan Adam gashi a waje, to jijiyoyin da ke wajen suna da yawa. Jijiyoyin da ke wajen suna da yawa, da haka flow na jini, gudanuwar jini a wajen zai yi yawa. Shi yasa kake gani kanka kake da gashi da yawa, kusan jijiya 700,000 ne a kanka, jijiyoyi daban-daban daban-daban sama da 700,000 su ne a kanka. Yasa ba inda ya kai ga kanka yawan gashi, duk inda gashi yake da yawa, to abin da yake wajen na jijiyoyi suna da yawa, kuma sannan wajen is very sensitive. To hakan nan mara kama akwai jijiyoyi da suka wuce ta wajen sosai, da haka sai zama wajen yana da gashi mai yawa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaitar da mu cewa a halqul ana, a dinga aske gashin da ke kan mara gaba ɗayansa, a aske shi duka lokaci bayan bayan lokaci. Wannan ya shafi maza da mata. Dukkanmu mazanmu da matanmu ana so mu dinga aske gashin da ke kan maranmu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a lokacin da yake cewa idan ɗayan ku ya dawo a bulaguro ya dare, to kada ya faɗo wa iyalansa fagau lokaci guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda bata shirya ba sai ta shirya, har ma yake cewa hatta tastahidul mughiba. Manzo Allah yake cewa wanda mijinta ya tafi ya barta da gashi a jikinta, to lokacin da mijinta zai dawo ya zama ta samu labarin cewa ya dawo bai shigo gida ba, wannan zai bata dama ta aske gashin da ke kan mararta. To kaga wannan ya tabbatar da kenan har mata ma ana so su dinga ai aske gashin da ke kan mararsu. Akwai riwayar Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan gashi yayi yawa a jikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na aske shi. Manzon Allah yana kan aske gashukan da ke jikinsa gaba ɗaya. Wal iktitan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kuma da yin kaciya. Kaciya ga maza magana mafi inganci tsaka-tsaki, ga namiji kaciya wajibi ne, ga mace kaciya sunna ne. Da haka namiji a masa kaciya wannan wajibi ne. Har ma malamai suna ganin Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar juz'i na 29 yana ganin cewa duk mutumin da ya musulunta, duk girmansa, duk shekarunsa, dole a sa ya je kaciya. In da asali bai da kaciya, ya je yi kaciya dole. Wasu malamai suna ganin idan zai jikata fa, suka ce ko Sa'id bin Musayyib yana ganin ko zai jikata sai yayi kaciya. Akwai kai daga cikin magabata ya ce ko zai mutu sai yayi kaciya. Su a wajen su yin kaciya wajiba ce, kaman ka ce dole dole ne ba makawa sai an yi. To amma wasu daga cikin malamai suna ganin a'a, idan zai cutu, idan zai wahala, idan zai shiga cikin wani halin kaka na kai zai gigice, to ya bar kaciyar. Amma in dai ba zai cutu ba, to yayi kaciya, wannan dole ne, saboda Annabi sunna ce cikin sunonin annabawa alaihi masallatu wassalam. Ga mace kuma malamai suka ce akwai tsiro da ke tsakiyan al'aurarta, shi wannan ake rage tsawonsa kaɗan kawai shikenan. Kuma yakan yana da tasiri ƙwarai a rayuwar mace. Idan mace aka barta da wannan ba a rage mata yawan tsawonsa ba, sha'awa sai ta mata yawa, ta zama fitinanniya, sha'awa ta dinga damunta. Idan manto wata matattara ce ta da ƙazanta, har wajen zai kai matakin Sallallahu alaihi wasallam ya ce asharun min al-fitra. Manzo Allah ya ce abubuwa guda 10 suna cikin ɗabi'u kyawawa da halaye. Sai ta ambaci wayannan guda biyar ɗin da muka ambata a nan, sai ta ƙara annabi ya ce wa ifa'ul lihya, da kuma cika gemu, wannan ma sunnar annabawa ce. Shi yasa kake ganin Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo ya kama dan uwansa Annabi Harun, sai ya ce yabna umma, kai bayan gari ko kai fitsari, ka kama ruwa kai tsarki, ta ma sunnar annabawa ce. Wannan ruwayar kaga idan ka haɗa abubuwa guda biyar da muka ambata a nan da biyar da muka ambata a ruwayar Abu Hurairah mawqufiya, in ka haɗa ji baka guda 10. Shi yasa na take cewa guda 10 su ne sunnonin annabawa. Akwai wata riwaya da aka samu daga Ammar ibn Yasir, tana cikin Sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad, ya ƙara cewa intidah da kuma yin wanka. Ka dinga yin wanka haka na shan iska, ba wanka na addini ba, shi ma daga cikin sunan annabawa. A rana dai a samu kayan, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙƙi ne akan kowane musulmi ya zama dai a cikin kwana 7 yayi wanka su ɗaya. Kenan duk ran juma'a dai ya zama ka daure dai kai wanka. Eh, kaga wanka ne na tsafta ai, ba wanka ba ne na addini ai. Duk kazantar ka dai a samu dai san samu duk juma'a din zaka tafi masallaci kai wanka na tsafta dai ka tafi masallaci, ko da ba wanka na wajibi ba ne. A sannan akwai riwayar Ibn Abi Hatim daga Ibn Abbas yake cewa wa ghusl yawmil juma'a, shi kuma ya ƙara daga cikin sunonin annabawa a dinga wanka ranar juma'a. Akwai riwayar Ibn Awana ya ƙara wa istinsar da kuma shaƙar ruwa, kaga face ruwa. Can riwaya ta ce wal istinshaq shaƙa, nan kuma ta ce wal istinsar da face ruwa. Har ma malamai suna ganin wannan na daga cikin abin da Allah ya annabi ya bi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, inda Allah ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ubangiji nan ɗabi'u guda 10. Sannan ruwaya ta gaba, haddasani an Malik, Imam Malik ya ba da labari an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyib annahu qala, Sa'id ibn Musayyib Allah yake cewa kana Ibrahim awwalan nasi dayyafa dayfa. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shine farkon mutumin da ya fara saukar da baki. Lokacin da mala'iku suka zo gidan shi za su tafi halakar da mutanen ƙaryar Sadum, mutanen Annabi Lut alayhi salatu dan uwansa, za su halakar da shi. Da ya gansu shigo masa gida, da aka sai sauri ya tafi wajen iyalinsa, waja'a bi ijlin samin, ya kawo musu wani ƙosasshen ɗan maraƙi, faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun, ya je musu a gaban su a gashe, ya ce gashi ku ci mana. Da ya ga falamara aydihum la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, da ya ga hannunsu bai zuwa kan abincin kawai sai tsorata. Qala la takhaf, suka ce kada ka damu, inna ursina ila qaumi Lut, ai an tura mani zuwa ga mutanen Nabi Lut alayhi salatu wassalam, za mu je mu halakar da su gaba ɗaya. Ce la ilaha illallah inna fiha luta, a cikin su ba akwai dan uwana annabin Allah annabi Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, mun san wanda yake ciki, za mu tseratar da su gaba ɗaya, sai dai matarsa da yake ta ba da gudunmuwa wajen wannan barnar za mu halakar, tana cikin wadda za mu halakar. Da haka Annabi Ibrahim shine farkon mutumin da ya fara sunnantar da ɗabi'a kyakkyawa ta saukan baki. Sannan wa awwalan nas yaktatana, kuma shine farkon mutumin da ya fara yin kaciya. Asali da ba a yin kaciya, da haka Annabi Ibrahim shine farkon mutumin da ya fara yin kaciya. To akwai riwayar da ke cikin Sahihain daga Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim an masa kaciya yana ɗan shekara 80. Yana ɗan shekara 80 aka masa kaciya bil qudum. Al qudum ɗin nan malamai sun mata fassara guda biyu. Asali abin al qudum shi ake cewa alfas, alfas shine gatari. Da gatari aka masa kaciya. Wasu malamai suka ce to da yaya za a mutum kaciya kuma da gatari? Amma idan ka auna halittar da Allah ya wa mutanen da, manzo Allah yake cewa Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salatu 60 zira'an, zira'i 60, haka ka kama irin mun nan ai mu kanana ne ai. Zaka auna tsawon da aka ce Samudawa da Adawa suna da shi, kaga 60 zira'an, zira'i 60 fa ya kai tsawon falwaya biyu fa, tsawon Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Kaga idan ka kwatanta tsawon Annabi Adam da zira'i 60, tsawon falwaya so biyu, ɗaya akan ɗaya, ai mu zaka ce wadodi ne akan su ai. Ba ma kai wada ba, ƙwarai da gaske. To da haka sai suka ce girman jikin su din ba irin girman jikin mu ba ne. Da haka ƙarfin fatar su da taurinta, gwargwadon girman jikin ka, gwargwadon abubuwan kariya da za su caccanza aiko. Da haka shi yasa aska ba za ta iya musu wannan aikin ba, sai an nemi gatari. Wa amma wasu malamai suka ce a'a, Abin da ake nufi al-qudum shine wani waje ne, wata alƙarya ce a ƙasar Sham. An gane? Wata alƙarya ce a ƙasar Sham, ita ake ce ma al-qudum. Amma wasu malamai suka ce to idan haka ne, tunda wannan magana tana da wajihi, idan muka duba tsarin halittar da Allah ya wa mutanen da kuma abubuwa da mai yiwa a iya tunanin cewa a kan ɗan adam zai yi ya faru, to malamai suka ce mu haɗe fahimtar guda biyu mana, sai mu ce an wa Annabi Ibrahim kaciya da gatari kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abi Huraira, kuma wannan gatarin da aka masa da shi sunan gatarin da Larabci abin nan al-Qudum. Sannan a wani waje kuma a ƙasar Sham shi ma sunansa al-Qudum, sai a ce an masa da gatari a kuma al-Qudum din, an masa da gatari al-Qudum a wajen da ake sa al-Qudum a ƙasar Sham. Shikenan. Eh, kaga dukkan maganganu guda biyu an haɗe su a waje guda, ba a jefar da kowace ba. A to sannan akwai riwayar da aka samu tana cikin Abi Ya'la a cewa Amara Ibrahim bil khitan, Allah ya umarci Annabi Ibrahim da yayi kaciya, faqtatana bi qudumin, yayi kaciya da gatari, fashtadda alaihi, sai zama ciwo ya dame shi wajen zafi, saboda haga da gatarin da abin da aka masa kaciya abu ne mai ƙarfi. Fa Allahu ilaihi, Allah madakin sarki sai masa wahayi cewa ajalta qabla an na'murka bi alatin. Allah madakin sarki sai ya ce kai gaggawa kafin mu ga da me zaka yi kaciya. Shi Annabi Ibrahim da aka ce masa ka je kai kaciya, kawai sai ya ɗauki gatari, kawai ya ja fatar ya datse ta da gatari, sai zafi ya dame shi a jikinsa. Sai Allah madakin sarki masa ya cewa ya Ibrahim, ai kai gaggawa, da muka ce kai kaciya da sai ka tsaya ka saurara ka ji da me za mu ce kai kaciyar. Ƙala an masa kaciya na ɗan shekara 120. To inda za mu samu damuwa, akwai ruwa da tunda kuma cewa ya rayu bayan wannan shekara 80. Idan muka ce a wannan ruwayar farko muka ce an masa kaciya yana ɗan shekara 80, ya rayu bayan kaciyar shekara 80. Akwai ruwa tana cewa an masa kaciya yana ɗan shekara 120. Yana ɗan shekara 120. To sai malamai suka ce ruwayoyin gaba ɗaya kuma sun inganta, babu wata wadda take da rauni, sai mu ce babu matsala. Ruwaya da tana cewa an masa kaciya na ɗan shekara 80, kenan daga lokacin da aka bashi annabta zuwa lokacin da aka yi kaciyan yana shekara 80. Mun gano sannan? In ka haɗa amma daga lokacin haihuwarsa zuwa lokacin kaciyar yana ɗan shekara 120, kamar yadda Allah yake ba wa annabawa annabta sana ɗan shekara 40. Idan ka lissafa an bashi annabi na ɗan shekara 40, yayi shekara 80 da annabta, aka ce yayi kaciya, an kaɗa da 80 da 40 ya zama nawa? 120. To a bayan nan yayi shekara 80 ko bayan kaciyar sa kenan ya mutu a ɗan shekara nawa? 200. Barakallahu fikum. Wannan shine. Akwai an tambayi Imam Malik game da yaushe kamata a wa yaro kaciya. Yace ina ganin da kamata a bari sai ya dan yi wayo. Aka ce shin kana ga ba za ka ba da fatar a dinga wa yaro kaciya yana dan shi yana dan kwana 7 ba? Kenan yau masabihi ranan 7 din sai ya ce a'a, ina kyamar ma a wa yaro kaciya a ranan 7 din sa. Aka ce me yasa? Yace saboda ɗabi'ar Yahudawa ne. Yahudawa su suke yaro kaciya na dan shekara 7, manzo Allah kuma yana cewa khaliful Yahuda, musaba wa Yahudawa. Aka ce to kenan a wa yaro kaciya na dan shekara 10 ko ƙasa da aka ce wannan ya fi soyuwa gare ni, yaron kafin ya dan yi kwari. An gane? Manzo Allah ya ce awwalun nasu qassa sharibahu, manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim shine farkon mutumin da ya fara saisaye gashin bakin sa, wa awwalun nasir ash-shayb, kuma shine farkon mutumin da ya fara ganin furfura a jikinsa. Da ba a furfura. Faqala sai ce ya rabbi ma haza. Da Annabi Ibrahim ya ga furfura a jikinsa sai ce ya Allah, wannan kuma menene? Qala Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki sai ya ce wa qarun, Allah ya ce wannan nutsuwa ce, nutsuwa ce ta zo maka lokacin da ya kamata a ce ka nutsu, nutsuwa cikakkiya ta zo maka kenan. Ya Ibrahim, Allah ya ce ya Ibrahim, wannan ai alama ce ta nutsuwa ta tabbata ga mutum idan shekarun sa suka yi furfura. Faqala rabbi zidni wa qaran, sai ya ce ya Allah, in dai har haka ne to ya Allah ƙara mun nutsuwa. Eh kenan Allah ƙara mun furfura dan ƙara samun nutsuwa ta ƙara kammala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Abi Dawud hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah ya ce la tantifu shayb, Manzo Allah ya ce kada ku dinga tsige furfurar da Allah ya baku, fa innahu nurul islam. Manzo Allah ya ce ai furfuran nan hasken musulunci ne. Ma min muslimin yashibu shaybatan fil islam. Manzo Allah ya ce ba za a taɓa samun wani musulmi a cikin musuluncin yana musulmin ba yayi furfura a jikinsa ba, illa kana lahu nuran yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce face sai ta zamanto wata haske ne a gare shi ranar kiyama. Lokacin da za a tsallake siradi, kai kana da fitiltulu da za su haska ma gaban ka tsallake ka wuce. Sannan a ruwayar hakimin Naisaburi, manzo Allah ya ce malam yughayyirha, amma da sharadin idan baka canza furfurar da wani abu ba, ka batta a yadda take a fararta hakan nan, kamar an ba da ma gashin, kamar an ba da ma gari, batta a haka. Ka batta a haka, in dai baka canza da wani abu za ta zamanto maka haske ran tashin kiyama. Akwai riwayar Baihaqi, annabi yake cewa ashaybu nurul mu'min. Manzo Allah ya ce furfura da kake gani haske ne ga mumini. Ba za a taɓa samun wani mutum yayi furfura ba a cikin musulunci face kowane gashi ƙwaya ɗaya da zai fari a jikinsa, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada akan wannan farin gashin, sannan kuma zai ɗaga darajarsa a wajen Allah. Kaga kenan idan furfurar ka 1000, ka samu lada 1000 wajen Allah, kuma ka ƙara ɗaukakar daraja guda 1000 a wajen Allah. Akwai riwayar Anas tana Dailami, ya ce ashaybu nur, manzo Allah yake cewa furfura haske ne. Duk wanda ya cire furfura ƙwaya ɗaya, to ya cire haske da Allah ya haskaka shi a cikin musulunci da shi, to ka cire shi. Eh, har ma akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyuma rajulin tafa sha'arahu albayda'a, duk mutumin da ya cire farin gashi da ke jikinsa muta'ammidan da gangan, sarat rumhan yawmal qiyamati yut'anu bihi, wannan gashin da ya cire za a maida shi takobi da za a dinga caka mishi a ranar kiyama. Allah ya sa mun gane. Akwai riwayar da ke cikin Ibn Abi Shayba yake cewa annabi farkon wanda ya fara, Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara aske gashin jikinsa, kuma shine farkon wanda ya fara yanke faracinansa, kuma shine farkon wanda ya fara sa wando haka ake sawa, kuma shine farkon wanda ya fara raba gashi gida biyu, kuma shine farkon wanda ya fara rina gashinsa da jallalle. An gane Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dan haka annabi ne wanda yana da matuƙar son tsaftace jikinsa da gyara jikinsa da kula da abubuwan da addini ya daura masa. Qala Yahya, Imam Yahya yake cewa samitu Malikan yaqul, na ji Malik yana cewa yu'khadhu min ash-sharibi, ana so idan mutum zai aske gashin bakinsa ya aske gashin bakin hatta yabdu tarafu shafa, har sai an fara ganin wani sassashin gashin leɓensa. Idan zaka aske gashin bakinka to ya zama ba a ce ka tanɗe shi kuma tankwal ka masa malu ba, ana so ka rage yawan sa yanda amma ya zama yayi ƙasa-ƙasa da har za ana ganin fatar da ke saman leɓen ka nan. Wannan shine sunnar Manzon Allah. Wa huwa al-itar, malaki cewa shine nama, al-itar shine nama da ke leɓen ka na saman nan. Wala yajuzuhu, amma kuma ba a so shi fa ka zo kana jan shi da hannu dan ka tsige, ba kaman gashin hamata ba ne. Fa yumathala bi nafsihi, wannan sai sa ya ji wa kanshi rauni, sai ka sa wajen yayi jini ka kukumburar da wajen ya zama ka ji wa kanka rauni. Wannan ba shi su ake ayi amfani da aska a aske shi a wancan lokaci da suke amfani da aska. Yanzu kuma da abin da aka amfani wajen ragewa babu laifi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.